Ya kashi na 57. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarfin hali Fatima ta ɗago kanta daga jikinta ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Ma," girgiza mata kai Zura ta. "Umminki ce ne Fatima, ga mahaifiyarki nan Zara'u." Ta nuna mata inda Zara'u ke zaune. Ta sunkuyar da kai, hawaye na ɗiga. A hankali ta juya ta dubi mahaifiyarta. A hankali ta shiga takawa har gaban mahaifiyarta. Ta dire jakarta ƙasa, ta sa hannu ta cire gyalen da ke kanta. Ta jefar, ta tsuguna ta dafa ƙafafuwanta. "Mama," kuka ya ci ƙarfinta. Kuka ya ci ƙarfin Zara'u, ko da ta ɗago suka haɗa ido da ‘yar tata, numfashinta ne ya tafi saboda tsananin yadda ta ga kamanninta da ‘yar tata. Miƙewa ta tsaye, bakinta na rawa ta ambaci, "Bintu." Cikin shekar kuka Fatima ta amsa da, "Na'am." Kawai numfashinta ne ya tafi, ta faɗi. Da sauri Zura ta riƙo ta jikinta tana kuka. Halima ce ta shigo daga waje, ta ga halin da suke ciki, ita ma ta yi joining wajen suka ta yi joining ɗinsu wajen kukan farin ciki. Wannan kenan. To bayan komai ya lafa, Zara'u ta farfaɗo daga suman da ta. Hannunta na cikin na Fatima, take bin ɗiyar tata da kallo yadda ta yi masifar kama da ita. Babu abin da ya raba kamannin su sai shekara, duk da ita ma Zara'un bata tsufa ba, tunda bata wuce ta sabon ba a lokacin. Yarima na zaune a gefe, Fatima ta kalle su suka haɗa ido ta sakar masa murmushi. Wani soyayyar mijinta ne ya lulluɓe ta wanda bata taɓa jin irinsa ba. Anya akwai mazaje irin Kabiru kuwa? Tabbas ya cika ɗan halak tunda ya cika mata alƙawarin da ya mata na sama mata farin ciki har ƙarshen rayuwarta. Maimakon ya maida mata da murmushi, sai ya harare ta. Turo masa baki ta sarai ta fahimci fushi ya ɗauka da ita. Dole ma ta lallashi mijinta domin Yarima ya gama mata komai a rayuwarta. To a daren ranar Yarima ya sanarwa da mai martaba samun mahaifiyar Fatima, wanda ya tsananin farin ciki da jin daɗin haka. Nan da nan yasa aka sanar da akwai ƙwarya-ƙwaryar liyafa washe gari ta tarye mahaifiyar Fatima zuwa masarautar Barayin Zaki kuma matar tsohon sarki marigayi. To washe gari Yarima ya sanarwa da Dijama samun mahaifiyar Fatima, saboda tsananin farin ciki har kuka ta tana taya Fatima samun mahaifiyarta, duk da Fatima a gidan kakanninta ya baro ta don za su taho da su zuwa masarautar. Duban Dijama ya shafa kanta saboda tsananin tausayinta da yake jiya da lokaci ita canja daga yadda take. Duk jikinta ya mutu, ta yi wani sanyi. Ki shirya da kyau, ki shiga ta alfarma, saboda mai martaba ya ce za a yi biki ne sosai na tare mahaifiyar Fatima. Kashe masa ido ta yi haɗe da lallan murmushi. Yadda ka ce hakan za a yi, ranka ya daɗe. Rungume ta yana jujjuya ta a sama tana ƙyalƙyala dariya. Wannan kenan. Wasu tsadaddun kaya Ummu ta ba Bilkisu ta sanya masu shegen kyawu, ta kwalle ta alfarma tamkar ba ita ba. Da ida ta gifta Ummu sai ta kalle ta, tausayin yarinyar take ji. Yadda take rayuwa babu iyaye kuma bata damu da ta sa wa zuciyarta ba. Bata damu ba, ta sa wa zuciyarta haƙuri da dangana. Bilkisu, ni ko idan ba za ki damu ba zan yi miki wata 'yar tambaya. Ummu ta yi Bilkisu magana cike da kulawa. Murmushi ta sun koyar da kanta ƙasa tana wasa da 'yan yatsunta. Shekaran jiya na gan ku ke da ɗana Ahmad a jikin mota. Yadda kuke magana sai na ga tamkar akwai wata alaƙa a tsakanin ku ke da shi. Murmushi kawai Bilkisu take ba tare ta ce komai ba. Ummu ma yar dariya ta. To ko dai tuwo na mai na za a yi ne ke da ɗan nawa? Dan gaskiya kun matuƙar dacewa da juna. Miƙewa Bilkisu ta tsilim ba tare ta ce Ummu komai ba. Ta shige tsohon ɗakin Fatima na da. Wannan kenan. To da Yarima da Dijama suka tafi gidan kakannin Fatima. Dijama ta sha mamakin ganin yadda suka tarbe ta hannu biyu biyu. Tamkar yadda suka haifa, haka mahaifiyar Fatima ta rungume Dijama a jikinta. Fuskar Fatima ɗauke da murmushi take duban Dijama, duk yadda ta sauya duk ta sauya tamkar ba ita ba, abin mamaki ma yake bata. Bata yarda da Dijama ba, duk tunaninta kissa ce kawai take so ta yi mata. Amma da ta ga Dijama na shigowa lamarin nata, yasa ta ɗan saki jiki da ita. Wani irin kallo mai cike da shauƙi da tsantsan soyayya Yarima ke jifan Fatima da shi. Ya kasa sauke idanuwansa daga gare ta, ya rasa dalilin da yasa Fatima ta shiga ransa fiye da kowa a rayuwarsa. Ga wani sabon sanda da yake ji a duk jijiyoyin jikinsa, musamman yanzu da take ɗauke da gudan jininsa a jikinta. Wuce su ta zo ta hiyar hannunta yana murza haɗe da sauke ajiyar zuciya. Yana shirin janyo ta jikinsa, Dijama ta yi ɗan gyaran murya. Malam, ka bari dai, ka dai bari ku je gida tukunna ko? Ni bana son ka sa yar uwata jin kunya. Dan yanzu da zarar aka shigo aka ganta a jikinka, kai ba kunya zaka ji ba, ita ce za ta ji kunya. Ta yi magana cike da zolaya. Turo baki Fatima ta cike da shagwaba ta dubi Dijama. Kina ganin ko tausayi na baya so yake yi min mugunta ma. Ya haƙuri, rabu da shi, za mu rama, bari mu je gida. Yau ai gidanmu za mu kwana ko? In dai jiyi zaki bi mu. Gyaɗa mata kai Fatima ta tana murmushi. Kallon sa yake cike da sha'awar su, lokaci ɗaya tsinci kansa cikin tsananin farin ciki. Motoci ne na gani na faɗa aka shirya zuwa gidan mai martaba, wanda kaf dangin Fatima da mahaifiyarta Zahra'u suka hallara don zuwa gidan sarki. Kowa cike yake da tsananin farin ciki mara misaltuwa. To fara ta cika ta yi dankam, dangi na kusa da na waje kowa ya hallara, sai san barka ake da zuwan Zahra'u masarautar Barayin Zaki. Kusan kowa da yake wajen cike yake da farin ciki banda Hajiya Babba, wadda fuskar ta kaɗai zaka duba ka san tana cikin tsananin tashin hankali mara misaltuwa.
Ita kuwa Rahina ga baki ɗaya yanayinta ya nuna ta yi giving up, hukunci kawai take jira. Shiru kowa ya lokacin da mai martaba ya gyaran murya. Dukkan yabo da godiya ta tabbata ga Allah da ya nuna mana wannan rana mai cike da tarihi. Rana ce wadda ba za mu taɓa mantawa da ita ba a rayuwarmu, kasantuwar dawowar iyalan ɗan uwana Sarki Abdallah na biyu a masarautar Barayin Zaki marigayi. Haƙiƙa lokacin da ya shuɗe abubuwa da dama na baƙin ciki sun same mu. Misali kamar ɓatan matar ɗan uwana da ciki, sannan kuma mutuwarsa shi ɗan uwan nawa. A ƙarshe kuma rasa ɗana babba Habibu da muka yi. Mun tsinci kanmu a cikin damuwa, sai gashi Allah ya kawo mana waraka ta sanadiyyar mutuwar Habibu da ya kasance yar uwarsa ce ta sanadiyyar ba dan son ranta ba. Allah ya ji kansa da rahama. Fada ta haɗa baki da faɗin amin. Abu na gaba shine lokaci yayi da ya dace in ɗauki mulki in miƙa wa masu shi. Amma sai dai hakan ba zai yiwu ba sanadiyyar abin da Sarki Abdullahi ya faɗin mace ce. Sai dai zan ɗauki 80% na muƙami na miƙa wa 'yar marigayi, wato Fatima. Murmushi Yarima ya haɗu da duban inda Fatima ke zaune gefen Dijama, dukkan su murmushi suka sauke wa juna. Mai martaba ya ci gaba da magana. Allah ya nuna min ranar da ya dace in yanke mummunan hukunci wanda ya dace da masu laifi guda biyu a cikin fadar nan. Gaban Hajiya Babba yanke faɗi, nan da nan zufa ta shiga karyo mata ta ko ina na sassan jikinta. Safiya, kin bani mamaki, ban taɓa tunanin ke ɗin azzaluma bace sai da wannan al'amari ya faru. Ashe ba tsakanin da Allah kike zaune da ni ba, kina zaune da ni ne saboda mulki da dukiya, wanda hakan ya tabbatar min da duk da na rasa su zaki guje ni. To tun kafin hakan ya faru ina mai tabbatar miki da na tanadar miki hukunci mai tsanani daga ke ƴar uwata Rahina. Hukuncin da na yanke miki kuwa shine na sauwaƙe miki igiyar aure na guda ɗaya, sannan na yanke miki hukuncin zama a kurkukun masarautar nan na shekara 5 sakamakon yunƙurin kisan kai da kika yi. Murmushi Fatima ta yi lokaci ɗaya ta ɗago kanta ta duba Hajiya Babba, idanuwan suka haɗu da juna. Ta sauke mata ƙayataccen murmushi haɗe da kafe ta da idanuwa. Ke kuma Rahina, ba wani hukunci zan yanke miki ba face na yanke duk wata alaƙa taki da cikin masarautar nan. Na tsame ki a cikin yan uwana har zuwa lokacin da zaki shiryu ki tsarkake zuciyarki. Sannan gidan da na baku kuke zaune ke da mijinki, na ɗauki muƙamin galadiman gari baki ɗaya, na kwance su duka. Hannunku zan miƙa su ga sarkin fada a bisa namijin ƙoƙari da ya wajen nema Fatima ta farin cikinta. Sun koyar da kanta Dija mata kwalla cike da idanuwanta jin hukunci da mai martaba ya yanke wa iyayenta. Hannun Fatima ta sa ta riƙo hannun Dija ma lokaci ɗaya ta ɗago kanta suka haɗa ido. Take tausayin Dija mai lulluɓe Fatima, wadda hakan ya sa ta girgiza mata kai alamar kada ta yi kuka. Kuka sosai Hajiya Rahina take mai cike da dana sani, wanda bata taɓa tunanin za ta waye gari ta tsinci kanta a kaskantacciyar rayuwa ba. Rana ɗaya duk abin da take takama da shi an ƙwace shi daga gare ta. Sakamakon son zuciya da ruɗin sheɗan da ta bi na zugar Hajiya Babba, gashi ta kai ta ta baro ta. Ita dai Zara'u tunda ta sunkuyar da kanta bata ɗago ba saboda kwata-kwata bata taɓa tunanin saboda ita mai martaba zai iya sakin uwar gidansa ba a dalilin mugun aikin da ta yi na yunƙurin kisan kai. Fatima, Allah ya miki albarka ke da abokiyar zamanki, Allah ya haɗa kawunan ku zauna lafiya, kun ji? Jinjina kai Fatima ta yi, amin ranka ya daɗe, ina godiya. Ina neman wata alfarma guda ɗaya ranka ya daɗe. Fara ta yi tsit, kowa na kallon Fatima yayin da zuciyoyin wasu daga ciki suka shiga tsananin ruɗani. Ba ki da alfarma a masarautar Bare Zaki Fatima, saboda masarautar ɗungurungum taki ce. Da ba dan zuwan ki a matsayin mace ba, da yau sarki zai yi murabus ya miƙa miki sarauta. Don haka ko me yake so umarni kawai zaki ba da a yi miki shi. Murmushin jin daɗi Fatima ta. Akwai yan uwana guda biyu a cikin gidan nan, Maryam da Bilkisu, waɗanda suka kasance marayu babu uwa babu uba. Suna nan suna bauta. Ina so mai martaba ya ‘yanta su daga bayi zuwa cikakkun 'ya'ya ranka ya daɗe. Kina da damar da zaki ‘yanta kowane bawa daga cikin gidan nan Fatima, don haka Bilkisu da Maryam sun ‘yantu. Sannan na yi alƙawarin riƙe su a matsayin 'ya'ya har abada. Wani irin farin ciki ne lulluɓe Fatima wanda sai da hawaye sako daga idanuwanta. Abin da ba taɓa tunanin samu ba ko a mafarki, yau gashi ita ce a daular mulki. Mulkin sarauta ga baki ɗaya. Sarautar ma ga baki ɗaya ta ce duk da ta sanadiyyar Yarimanta Kabiru wanda ya zama mata kyautar Allah. Bayan yan jawabi da mai martaba ya ƙara na aka shigar gudanar da liyafa wanda sarki ya shirya domin murnar dawowar mahaifiyar Fatima. Sannan ya roƙi iyayen Zahra'u da su bar Zahra'u ta zauna a masarautar a sashen da za a gina mata nata daban da masu yi mata hidimar. Kasantuwa tana da gado a gidan nata da na ƴarta da wanda sarki Abdullahi ya ba da wasiyar bata ko da an same ta a raye. Bayan komai ya lafa wajen yamma, Fatima ta baro sashen Ummu ta nufo cikin gida da ɓangaren Hajiya Babba ta shiga. Zaune ta same ta a ƙasan kafet, babu kowa a ɓangaren ta, ta yi shiru. Ɗaya Fatima ta yi akan tana duban ta sheƙi. Ranke daɗe sarauniyar sarkin masarautar Baraye Zaki. Yau ina sarautar, ina mulkin, sannan ina jiji da kan, ina cikar asalin take.
Ina hadiman naki da bayan naki haɗe da kuyangin naki wanda kike sawa ki hana a duk inda kika so, ina suke? Shi kanshi auren naki ina yake? Ta sunkuyo ta ɗago fuskar Hajiya Babba tana ƙare mata kallo cike da fara'a. Na so a ce kin dawoma a cikin farin ciki a cikin daular mulki, sai dai son zuciya da ruɗin duniya da kururuwar sheɗan ya janyo miki babba asara da na tabbata cikin awanni da suka shuɗe kin yi da na sani ya fi sau miliyan Hajiya. Yau ina asalin naki? Na tabbatar da son zuciya irin naki yasa kin guji danginki saboda ɗaukar mulki. Yau gashi an waye gari babu ko ɗaya. Za ki ƙare a zaman kurkuku, kurkuku ma na masarautar da kika zuba wa mulki a cikinta. Yau Fatima wadda ta kasance shegiya mara asali yar kwararo ita ce mai mulkin da kike takama da shi. Shi yasa aka ce idan zaka gina ramin mugunta ka gina sa daidai ƙwaurinka, wataƙila ya rabta da kai. To gashi ke ramin muguntar naki ya rabta da ke, ya zame miki labari, ya zame miki kabari. A ƙarshe ina so in sanar da ke cewa ni sai na shayar da ke azaba fiye da wadda kika shayar da ni. A ɗakin da zaki zauna a kurkuku na san an cika sa da kunamu masu harbi, saboda ina so in ɗanɗana miki irin azabar harbin kunama. A fusace Fatima ta juya saboda tsananin baƙin cikin da take idan ta duba Hajiya Babba. Da sauri ta riƙo ƙafafuwan Fatima. Ranki daɗe, ki taimake ni karki min azaba, ki tallafi rayuwata, wallahi summa tallahi na yi da na sanin abin da na aikata. Ta ƙara shi magana tare da duk kukan nadama. Au, har na zama ranki daɗe kenan tun kafin a je ko ina. Yau Fatima bai ki da kike wulaƙanta ta a idon jama'a, yau ita kika riƙe ƙafafuwan da kina neman gafarar ta ko? Ba ki ga komai ba sai bayan shekara 5 kin zama baiwata. Ni da yayana in aike ki daga kicin zuwa ɗaki na in sa kiki min abin da na ga dama. Ina zaune na haɗe ƙafafuna ina tare da mijina da 'ya'yana da kishiyata. Za ki sha mamaki, amma yau tabbas kwana kwana zaki kunamu suna harbin ki. Farko ta Hajiya Babba ta ƙara sani ta sa ƙafarta ta take hannun Hajiya Babba wanda sai da ta saki ƴar ƙara. Ta gurguje bayan watanni 5 da faruwar hakan komai ya lafa. Fatima na zaune da cikinta ɗan wata 8 wanda ya girma haihuwa ko yau ko gobe. Ita da Dijama ne zaune a falo suna kallon wani series film. Ya tsana fuska Fatima ta tana ɗan cijewa. Ya dai Fatima, me yake buƙata? Ko abin ya zo ne? Girgiza kai kawai Fatima ta saki kukan shagwaba. Nan da nan hankalin Dija mai tashi, ta ɗauki wayar ta kira Yarima. Yarima na tare da Ahmad sun je siyayyar kayan aure na Ahmad da Bilkisu wanda tuni suka daidaita kansu. Sannan riƙon Bilkisu gaba ɗaya koma hannun mahaifiyar Fatima Zara'u. Tamkar ita ce ta haifi Bilkisu haka take ji. Ɗaukar wayar Yarima yana faɗin, menene kuma? Ba dama in fita ku rinƙa kira na kenan? Uwar gida ke da buƙatar mijinta a kusa da ita, don ya zama kuka ta sa na rasa yadda zan yi da ita, shine na kira ka. Dafe kansa ya shikenan ga munan zuwa, ya datse wayar. Ya dai abokina? Ahmad ya tambayi Yarima. Rigimar Fatima ce ta motsa, wai kuka take so take in je gidan kawai ta sa min rigima, wai in cire mata cikin da na yi mata. Ka ji fa haka ta min jiya, wallahi da ƙyar na lallashe ta. Dariya sosai Ahmad ke. To kai waye ce ka mata ciki? Ya tambaye su a cike da zolaya. Dariya dukkanin suka saka. To bayan wata ɗaya, a yau ya kasance Juma'a, yau ne kuma alƙawarin Allah ya cika, Fatima ta haifi yaranta biyu duk maza, kyawawan gaske masu kamanni sak da ubansu. Identical twins waɗanda tsabar kamanninsu yasa aka yi musu shaida. Fatima ta ga tsananin gata wajen wannan family ɗin gabaki ɗaya, ba ƙaramin hidima aka yi da ita ba tun daga haihuwar Fatima har ranar da ya kasance ranar bikin suna. Komai da aka yi a wajen Dija mace ta shirya shi ita da ƙawarta Sunita wadda dama tun yarinta suke tare. Don haka tare da ita aka yi hidimar suna. Sosai jama'a suka hallara wanda ba su samu damar zuwa bikin Fatima ba saboda yadda aka yi bikin babu shiri. Masoyan Fatima ba su faɗuwa. Dan Husilop tun ana jibi suna ta dira a gidan Fatima ita da Hindu. Da su aka yi komai. Na ga Wasila Getso Wasi ta halarci bikin, suna da yawa ma masoyan Fatima ba sa faɗuwa a wajen sunan. Nan da Yarima ya yi ta barin kuɗi da kyaututtukan. Kakannin Fatima ma ba a bar su a baya ba, dan Inna Wuro shanu 100 ta ba Hassan da Husaini wanda suka ci sunan Umar da Aliyu. Wannan kenan. To Hajiya Babba ce zaune duk ta fita hayyacin ta yi baƙirin tara mai gaban ta roba abinci ce wadda ake bata shi babu daɗi, haka take ci maganin yunwa. Turo ƙofa aka yi da ƙafa, Fatima ce ta shigo, Hassan da Hussein na sakale a kafaɗarta, gabanta da bayanta duk hadimanta ne da escort ɗinta. Tsayawa ta tana bin Hajiya Babba da ido, sai can ta nisa ta ce, na kawo miki jikokin sarki ne wanda suka fito daga cikin shegiya. Kin gansu magada mulkin ubansu. Hawaye Hajiya Babba ta shiga matsewa a idanuwanta haɗe da shishshekar kuka wanda baya fitowa saboda tsabar wahalar da take ciki. Duk jikinta ya ruɗu-ruɗu tamkar mai borin jini, ga wari da take yi na rashin wanka. Kukanki da ƙwallonki ba za su sa in yafe miki laifin da kika min ba, domin kukanki ma ƙara tunzura ne yake, dan ke ce sanadiyar da na rasa ubana. Inda baki sa an bi uwata an kashe ba, Da ubana bai shiga tsananin hali ba wanda ya saukar masa da mummunan ciwo da ya ajalinsa ba, don haka ki shirya kuka dan baki gama kuka ba ma tukunna. Dan mai martaba ya mance da wata halitta ma ya mance da wata halitta wai ita Safiya. Tana gama faɗin haka ta juya abin ta haɗe da tsirtar mata da yawu. To bayan shekara 3 Fatima na ɗauke da wani cikin, yayin da Hassan da Hussein sun yi girma, sun yi kyawu, sun yi wayo, kuma riƙon su gabaki ɗaya na wajen Dijama, don tsakaninsu da uwarsu sai dai idan sun je gaishe ta. A wannan shekarun ko ɓatan wata Dijama bata yi balle a sa ran za ta haihu, wanda hakan ba ƙaramin damuwa ya haifarwa da Fatima ba. Kullum ciki mata addu'a take na Allah ya bata, tunda ga Bilkisu nan da yadda Surayya tana goyo. Fatima babu daɗewa ta ƙara haihuwar mace, inda yarinya ta ci sunan Dijama wato Khadija. Aka yi mata takwara. Ta yi tsananin farin ciki da hakan, ta ji daɗin karar da Yarima da Fatima suka yi mata, kuma ta gode musu sosai. To bayan wata 5 da haihuwar Mimi wato Dijama ƙarama, ita ma Dijama Allah ya bata nata rabon. Murna a wajen wannan family ɗin ba a magana. Sai labari ya isa ko ina cewa Dijama na ɗauke da ciki, kowa ya farin ciki da wannan labari. Ana ta shirye-shiryen bikin Kausar da Afnan da Maryam da Faiza da Fauziya. Dijama ta haifi ‘'yarta mace, nan ita ma ta roƙi Yarima ya sa wa ‘'yar Fatima, suke kiranta da Nur. Zaman lafiya da kwanciyar hankali ne ya wanzu a cikin wannan masarauta, inda duk wata Fatima sai ta kai wa gidan marayu taimako, ta duba su, ta tallafa rayuwar yaran da ke cikin wannan gida, wanda ya zame mata gidan tarihi. To alhamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu. Da fatan za mu amfana da darasin da ke cikin wannan labari.